Ɗaliban kwalejin ta Sa'adatu Rimi sun fantsama a titina tare da yin fashe-fashen kayayyaki lokacin da suke bayyana rashin jin daɗinsu da sanar da su umarnin rufe makarantar da aka yi. Mun kuma samu zarafin tattaunawa da wasu daga cikin ɗaliban a daidai lokacin.
Saboda haka mun zo muna jaraba, mun shiga aji, an ba mu faifa, mun fara zana, an zo an ƙwace. Saboda haka da aka ƙwace aka ce mana wai an rufe makaranta, ba za a yi jarabawa ba. To saboda haka mu wannan musiba ba mu taɓa ganin irin wannan ba. A wancan baya da lokaci da ya wuce an ba mu kimanin wata 8 ba mu yi karatu ba. Saboda haka yanzu gashi mun zo muna level 2, an kuma cewa yanzu ba za mu yi ba. To saboda haka wani ba mu san inda za mu sa kanmu ba, ba mu san ya za mu ce ba, sai dai mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan lamarin.
To ai tun yammacin jiya ɓangaren ilimi na jihar Kano ya ba da sanarwar cewar an rufe makarantu. Shin ba ku samu labari ba ne haka?
Eh, gaskiya ni dai ban samu labari ba sai yanzu da na zo, kuma da na zo din ma misalin ƙarfe 7:30 ina cikin makarantar nan, ban samu labari ba sai yanzu misalin ƙarfe 10 ma na safe ni na ji labari, kuma labarin ma da na ji ba ma ganau ne, domin na fara zana faifa aka zo a ƙwace.
Mu dai mun zo makaranta ne mun ga ba a buɗe ba, amma ba mu san dalilin da ya sa hakan ba, shikenan.
Yauwa, a to misali kamar yanzu me fatan ku kenan tun daren jiya an bayyana cewa an rufe makarantu a jihar Kano?
To fatan mu dai gwamnati ta duba wannan al'amari, saboda kun ga yanzu karatun mu ya katse, exam ma muke gashi ba a ƙarasa ta ba.
Su kuwa wasu daga cikin ɗaliban bayyana rashin jin daɗinsu suka yi da irin yadda 'yan uwan nasu suke aiwatar da fashe-fashen kayayyaki.
Ya zanga-zanga ake yi domin saboda gwamnati ta rufe makaranta, su kuma ɗalibai suna yin exam, ba sa son su tafi, shi yasa suke ta wannan rashin mutuncin. Tun ɗaza an yi da su, su ma raba musu fefa gaba ɗaya, yanzu dai an fito an ki shiga. Wallahi rashin mutunci ne, ya za a yi ɗalibai su dinga irin wannan abin? Ai ba dacewa ba ne.
To ai tun a daren jiya gwamnatin jihar Kano ta bayyana damar rufe makarantu. Shin ba ku samu labarin an rufe makarantu ba ne?
Ban samu dai, ba mu samu labari ba. Da mun samu labari ma ba za mu zo ba, yadda muka zo muka samu labari.
Mun tuntuɓi shugaban makarantar ta Sa'adatu Rimi, Yahaya Isa Bunkure, inda ya bayyana cewa waɗanda suka aiwatar da wannan lamari ba ɗalibansu ba ne.
Rufe wannan makaranta umarni ne daga gwamnati na a rufe makaranta saboda waɗansu dalilai masu ƙarfi, wadda rufe makarantar shine mafi alkhairi ga su ɗaliban da dukkanin mu ma'aikatan ita kanta makarantar. Ba wai an rufe don a hana ɗalibai haƙƙinsu ko tauye musu haƙƙi ko hana su wani abu na damar su a matsayinsu na ɗalibai ba. Ai mu iyayensu ne, malamansu ne, shugabanninsu ne, duk abin da zai cutar da su muna ƙoƙari mu kau da wannan abun. Wannan abun da ya faru na zanga-zanga ɗin ma, abin da muka fahimta shine 'yan tsiraru ne daga cikin ɗaliban, sannan amma ɗaliban Sa'adatu Rimi kowa ya sani cewa babu waɗansu ɗalibai da suka fi su ɗa'a da biyayya da kiyaye doka da oda. Wannan abin sai dai mu iya cewa kawai sheɗan ko waɗansu sheɗanu daga cikin mutane da cikin al'umma, dama ba a rasa marasa fahimta waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Amma dai alhamdulillah ɗaliban Sa'adatu Rimi kowa ya sani, ni da nake shugabansu na sani irin tsa'ar da suke da ita, irin biyayyar da suke da ita. Ban yi zaton wani mutum zai zo ya kawo musu wani ruɗu da za su kauce daga layin. Alhamdulillah mu ma mun gama ma semester, jaraba ake yi, ko ma kusan a ce an kusan rabi. Da zarar an samu sauƙin dalilin da ya sa aka rufe makarantar, za mu zo mu ɗora a kan idda aka tsaya. Amma dai alhamdulillah kullum ina yaban ɗaliban nan namu, kuma zan ci gaba da yaba musu.
Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Shehu Balaci ɗan gurasa a labaran Rahma.